Ya Khadija ta Al-Kubra, matar manzan Allah. Ya Khadija ta Al-Kubra, matar manzan Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Fatima Babangida, wakiliyar tashar UG Channel TV Zuru Unit. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara abin da ya tara mu a nan wurin. Yau dai malama ga ki tare da tashar UG Channel TV a cikin shirin Hasken Sayyida Khadijatul Kubra. Zan so in san sunan malama.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, sunana Habiba Adam.
Masha Allah. Da farko dai za mu fara abin da ya tara mu a nan shine faɗakarwa akan wace ce Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha domin wayar da kan al'umma. Tambayar da za mu fara ta farko shine wace ce Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ta'o, insha Allah, da yake kuna magana ne da almajira kuma ƙaramar ɗaliba ma wadda take yanzu take makaranta tana neman ilimi. To za mu dai faɗi gwargwadon dai abin da mu ma muka ji daga malamai da kuma ɗan dai iya nawa fahimta shine Sayyida Khadijatul Kubra kamar yadda kowa ya sani ita ce matar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce mahaifiya ga shugabar matan duniya baki ɗaya, wato Sayyida Fadimatu Zahara salamullahi alaiha. Kuma Sayyida Khadijatul Kubra ta kasance mace ce jaruma mujahida wanda tun farko, tun kafin kiran musulunci, tun kafin da'awar musulunci, ita Sayyida Khadija ta kasance tsarkakakkiya ce. Bata taɓa bautan wani Allah ba kuma bata taɓa bautan gunki ba tun kafin manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara saukar mishi da wahayi. To ita ta kasance tsarkakakkiya ce, tana bin addinin Hanafiya, wato addinin Annabi Ibrahim kenan. To kafin nan ne take cikin wannan tsarkin kuma ta zo ta haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta aure shi, ita ce farkon wanda ta karɓi addinin musulunci. Ita ce ta farko wanda wannan yana cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da ita. Ita ce farko wadda ta fara an san addinin musulunci. Bayan ita a wannan wunin sai Imam Ali bin Abi Talib. A wannan wuni ɗaya suka karɓi musulunci, wanda har ruwayoyi ma sun nuna cewa sun daɗe suna bautan Allah su uku a lokacin da kowa bai fahimta ba sai su, kuma ita ta kasance mace a cikinsu. Kuma wannan zamanta mace bai sa ta rauni ba, bai sa ta komai ba, illa ma ya ƙarfafa ta wurin bin duk wani abu da suka ga sun yi, da ta ga sun yi, sai su aikata shi tare da ita. Wannan ya sa ta tsarkakakkiya sosai, wanda har wani sayid wanda ake ce ma Sayyid Shirazi ya ba da bayanin cewa Sayyida Khadijatul Kubra Allah ya yaye mata wasu hijabai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya sa tana ganin shi saboda tsarkin tsarkakanta da yake, kamar yadda na ce bata taɓa bautan gunki ba. Wannan sai Allah ya yaye mata hijabin da tana ganin manzo sallallahu alaihi wa sallam kawai sai ta sallama ma al'amarin shi, ta san cewa shi wani na daban ne, wanda ya sa ta bashi girmamawa, ta bashi kulawa, ta bashi komi yadda ya kamata saboda wannan tsarkin. Insha Allah wannan dai a taƙaice ita ce Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha.
Masha Allah, Malama Habiba, muna godiya da gudunmuwar da kika bamu a wannan tasha tamu ta UG Channel TV.
Insha Allah ku kasance da mu a duk ranar Monday, za mu dinga kawo muku irin wannan shirye-shirye na tashar UG Channel TV. Sunana Fatima Babangida daga tashar.